Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau, kashi na 47. Sauri sauri ta wanke hannunta da liquid soap don gudun kar wayarta ta yi ƙarni. Kafin ta isa ta ɗauki wayar har ta kuma katsewa a karo na uku. Ta bi bayan kiran da sauri. Sai da wayar ta kusa tsinkewa ta ji an ɗaga. Hello, Aunty Rali. A kiɗime ya cire wayar daga kunnen shi ya sake duba nambar mai kiran. MJ Canada. Ya sake mai da wayar kunnen shi. Cikin harshen Turanci wanda ko me take faɗa sai ta haɗa da shi ta ce, "Are you there?" Jingina ya da ginin gurin don yadda ya ji kanshi ya fara juyawa. San ba zai iya tuna inda ya san muryar nan ba, amma ruhinsa ya tabbatar mishi yana da alaka da mai muryar. Zan kira ki back, maybe network ne. Kiti ya ji ta kashe wayar. Bai cire waya a kunnen shi ba, sai muryarta da ke mishi amsa kuwa. Gabanta ne ya faɗi da ta doso gurin da ta bar wayarta. Ta ga Musaddiq ɗin da ita a kunne. Cikin dakiya ta zare wayar ta ce, "Little, kai ne yau a gari?" Kallo ya bita da shi da kyakkyawan fararen idanuwansa. Ƙara so ka zauna mana, ko ka shiga force ne ban sani ba. Ta yi magana cikin zolaya. Babu laka a jikinsa ya ƙaraso ya zauna. Zaman shi ya daidai da sake shigowar wayar. Dakewa ta idan kar ya gane ta ɗauki wayar. Kafin ta kai ta kunnenta ta ce, "Maraba da Diku, maraba da Diku, yau an tuno da mu. Hello Maman Junior, ya kike? Ina daddy na?" Da sauri Nadiya ta katse wayar, numfashinta ya shiga Safa da Marwa. Ita kuwa Raliya ci gaba ta da wayar tana dariya kamar daga ɗaya ɓangaren ma magana ake. Sai da ta yi minti 1 sannan ta ce, "Ki haƙuri, ina da baƙo. Ƙanina ya zo gida after a long period of time." To sai na ji ki, ta ajiye wayar a gefenta. Diku, kaga yadda ka zama kuwa? Kuɗi sun zauna ka manta da mu. Yaushe ka dawo daga Mali? A jiya zuciya ya fara kauda tunanin mamallakiyar muryar nan. Shekaran jiya, an ce momi ba ta da lafiya, shi yasa na zo duba ta. Me ake yi a gidan ne na ga ya cika? Bikin Lurwana almajirin Goggo. Baffa ya bashi ɗakin waje ya sa amaryar shi, wallahi stress ne yake damun momi. Yaushe daddy zai dawo daga Holland? Ta tambaya cike da kosawa. Dan ta ci alwashin insha Allah wahalar mahaifiyarta ta zo ƙarshe, tunda yanzu kam ta gane kuskuren ta fiye da tunani. Kasimbar da ya tara a fuskar shi ya shafa ya ce, "Zan je in same shi jibi, za mu wuce Kanada gurin wani taro. Insha Allah next week ko upper za mu dawo tare." To Allah ya kai mu, ta faɗa tana miƙiya don kawo mishi abinci da sha. Wayya maganar aure ne, Little? Haba, ka zama tuzuru fa, komai ya zauna. Ya kamata a ce ka ajiye iyali, su ne cikar mutuncinka. Zai ba ta amsa kenan wayar shi ta yi ƙara. Da sauri ya ɗauka, a nurin fuskarsa ya ƙaru sosai. Habibi, ya faɗa cikin shagwaba. Yes my baby, how are you? Ya amsa ta cikin kulawa. Fine sweetheart. You sure my life? Ya tambaya cike da kulawa. Yeah, but I wanna see you. Yadda ta maƙe murya kamar za ta yi kuka ya sa shi saurin kashe wayar don su yi video call. Tab ɗinsa ya ɗauko ya kira ta. Nan take kyakkyawar yarinya 'yar shekara 4 ta bayyana. Gashin nan ya sha gyara da jan ribbon. Rigar jikinta ma ja ce mai tsananin taushi. Tana da 'yar ƙiba wadda ya ƙara wa fuskar ta kyau. Yeah, Habibi, I love you. Likewise my angel. Sai a lokacin hankalin Aunty Rali ya kwanta. Nadiya ce? Juyo in ganta. ‘Yar banza. In ba iyayenta da kai ba ba ta yadda da kowa. Juyo mata ita yana dariya ya ce, "Matsa mata kuke yi, ku ƙyale min matata ta yi abin da ranta yake so." Tana ganin Aunty Rali ta haɗa rai haɗi da turo baki. Aunty Rali ta yi mata daƙuwa ta ce, "Ubanki Hilal kika yi wa." Daga nesa ta hango Hilal yana dariya a gefen gado ya ce, "Na gode anti, na karɓa. Wai Hilal, ba za ka zo gurin ‘yan uwa ba yarinyar nan ta san mu ta gane mu? Wallahi zan zo in ɗauke ta in dawo da ita na sai dai ta mutu da kuka." Karɓa wayaye yana dariya ya ce, "Kin san Allah da kin kyauta. Fitinar yarinyar nan sai irin ku, gara ɗan gyara mata zama. Musaddiq ya ɓata ta da yawa." Nan fa suka ci gaba da hira da Hilal, har Malika ta shigo ta zauna aka yi da ita. Uncle, ta faɗa murya can ƙasa. Rufe mujalla hannun shi ya fuskance ta sosai. Nadiya, ya akai? Kina son wani abu ne? Kai ta girgiza masa tana murmushi mai sanyi. Ta miƙa mishi takarda ta ce, "An gayyace mu wani taro ne a Hallmark, shine na kawo maka." Buɗe takardar ya duba sosai. Ganin ƙaruwar ta ce sa shi cewa Allah ya kai mu ya kuma ba da nasara. Godiya ta mishi sosai ta miƙe ta koma cikin ɗaki. Ajiye jarida ya yi lantsuma cikin tunani. Lokaci yayi da ya kamata ya sanarwa da Nadiya abin da ke ran shi. Burin shi ya shawo kan mahaifiyar shi kafin ya gabatar mata da buƙatar zuciyar shi. Mamma, ya faɗa haɗi da kwantar da kanshi akan cinyarta. Hannu ta sa tana shafa kanshi haɗi da cewa yau kuma shagwabar ce ta tashi? Shi ma hannun ya ɗora akan nata ya riƙe shi sosai. Mama, Junior is leaving us soon. Saboda me? Ina za shi? Ta faɗa da alamun tashin hankali. Ya za a yi ta iya zama a gidan nan ba tare da Muktar ba? Ina, sai dai in Nadiya ta siyan mata da shi. Amma ko sama da ƙasa za su haɗe ba za ta taɓa bata shi ba. Maganar da take yin ta a zuci ta fito fili. Wani irin sanyi Tahir ya ji a cikin ran shi, dan a yanzu shawo kanta ba zai mishi wahala ba.
Mama, dole ya bar mu, yana da uba. Kuma ita ma mahaifiyar shi dole za ta bar mu ta yi aure. A wani dalilin za ta bar mana ɗanta? A dalilin da za ta ɗauke shi ta kai shi a golanci wani gidan. Wallahi bata isa ta ce za ta yi aure ta tafi da shi ba. Yadda take haki ya sanya shi miƙewa zaune. Calm down, mamma. Babu abin da muka haɗa da Nadiya. Ina faɗa miki ne dan na kusa mai da ita gida. Kuma kin ga tunda babu abin da muka haɗa, ba za ta taɓa bar mana ɗanta ba. Raurau idanun Anta Saude yayi tana shirin fara kuka. Gaskiya ne ti, babu abin da muka haɗa da ita. Amma ai ta san raba ni da Muktar abu ne mai wahala. Za ta wahalar da ni matuƙa. Allah ya ɗaura min ƙaunar shi a cikin raina. Ki ƙaunaci mahaifiyar shi, mamma, Nadiya ba muguwa ba ce. Bari in baki labarinta. Ta yi ki tausaya mata ki bani na aure ta ko don mu taimaka wa maraicinta. Cikin nutsuwa ya bata labarin Nadiya wanda sai da ya sanya ta zubar da hawaye. Tausayin Nadiya da soyayyar Jiniyo ta sa Anta Saude ta ajiye makamanta, ta yadda da bukatun shi, sannan ta umarce shi ya sanar da Nadiya dan ta kira can Nijar su je a nema mishi aurenta. Cikin jikinta ya shiga ya fashe da kukan murna. Jikin shi har rawa ya fara yi saboda tsabar farin ciki. Addu'ar da ya kwana yana yi Allah ya amsa mishi. Alhamdulillah, ya dinga jerowa babu adadi. Shigar bakar doguwar riga ta yi, wacce ta ɗan kama ta ta ko'ina. Can ƙasan shi ma a tsuke yake, sai dai an ɗan tsaga bayan don jin daɗin tafiya. Ta ɗora yellow ɗan kwali a kanta. Ɗan ƙaramin yalon ɗan kunne ta makala a kunnenta, sai sandals masu tsini yellow, wanda a yanzu sa shi ya zama sabanta. Ƙamshin da take fitarwa abin daɗi ne, don ƙanshi ne mai ratsa zuciya. Haba Anta Amal, ba rakiya? Juyi Amal tai akan gado ta ce, "Wallahi Anti Mamma, project zan kai ƙarfe 9. Na so mu je in ga yadda zaki ruɗa min su." Nadiya ta yi dariya ta ɗauki jakarta ta yi waje. Ɗakin Aman ta nufa don ta ɗauka shi zai kai ta. A falo ta gansu su biyu a zaune suna jiranta. Shadda gezna suka sa blue iri ɗaya haɗi da hula. Sun yi matuƙar kyau a sanyin safiyan nan. Da murmushi ta ƙarasa gurinsu. Sai dai ta tsargu da kallon da Tahir yake mata, sam ya ki ɗauke idon shi a kanta. Wani irin santa yake ji kamar ana ingiza shi. Ina kwana? Lafiya ƙalau mamma. Ya amsa har lokacin bai daina binta da kallo ba. Sun koyar da kanta ta ƙasa ta kama hannun Junior ta ce, "Hadda kai? Za ka bar mu cikin kewa ko? Koma gida." Loke wuya ya kankame Tahir ya ce, "Daddy ne ya mun wanka don mu fita, ni dai sai na je." Agogon hannunta ta kalla ta ga 7:40. Uncle, 8 ba za a fara. Da sauri ya tashi ya wuce gaba yana faɗin, "Muje, na manta ne." Tabi bayansa suka shiga mota suka wuce. Dan taro ne na ƙara wa juna sani a ƙasa da professor suka shirya. Duk wasu ɗalibai da suka gama makaranta a kowane course, an gayyaci mutum ɗaya a cikinsa don ya wakilce su. Kaf universities ɗin da ke Ontario alo, su biyu kaɗai aka tura wa gayyatar. Daga ita sai ɗan wani makarantar Godwin. Cikin ƙwararren turanci professors sun suka fara gabatar da abinsu. Bayan sun gama bayanansu aka shiga jefo tambayoyi ga masu professional courses don a san yadda karatun nasu zai amfane su. Da doctors aka fara, sai engineers, tafi ta fara aka iso kan barristers. Tambaya ce aka musu na yadda za su gane mai laifi, kuma cikin ƙanƙanin lokaci su wanke mara laifi. Cikin zazzakan muryarta ta ce, "Assalamu alaikum." Nan fa guri ya ɗauki shiru, hawo inda suke ba musulmai ba. Cikin ƙwarewa ta dinga jero yadda za a yi a fidda mai laifi cikin ƙagen da aka yi mishi. In ta hau kan common law sai ta sako zuwa Islamic law kamar yadda aka koyar da su. Musaddiq da ke cikin masauki yana jiyo komai da ake yi daga hall ɗin, don cikin hotel ɗin ne kuma kusa da ɗakin su. Bai fara jiyo su daga farko ba, don yana waya da Little Nadia. Tun yana daura jin murya ta kai shi ga miƙewa ya sa riga ya fita. Jiki a sanye ya bar cikin lodge ɗin ya nufi katon hall ɗin. Yana isa gurin tana gamawa, kai tsaye sa kanshi zai shiga gurin. Security suka dakatar da shi da tambayar ticket ɗin shi. Ya rintsa ido saboda takaicin za su hana shi gaskata zuciyar shi, wacce ta yi masa ingiza mai kantu zuwa nan. Yana hango inuwarta tana barin gurin. "Please let me in. It's very important, please." Ko kallon shi basi ba, suka ci gaba da karɓar pass ɗin wasu. Ganin ba za su ba shi dama ba ya sa shi komawa baya ya tsaya. Gaba da toilet ɗin da ke ƙofar shiga hall ɗin ya tsaya. "Hey mister, you can have my ticket." Ya faɗa haɗi da miƙa mishi ticket ɗin. Musaddiq bai waigo ya kalle shi ba. "Thanks." Kawai ya sa kai zai wuce don bijire umarnin zuciyarsa. Junior ya sha gaban shi cikin fushi, don tun kafin ya shiga fitsari ya ga ana wulaƙanta shi. Kuma alamu sun nuna shi musulmi ne tunda shadda ce a jikinsa duk da bai ga fuskar shi ba. Cikin tsiwa ya ce, "Hey stranger, I offered you my ticket nicely. Who are you to refuse my?" Makalewa magana ta a makoshin Junior saboda tsabar firgici. Komai da ke kan fuskar shi ya gani a ta mutumin. Glass ɗin idon shi ya cire ya zira mishi ido sosai. Musaddiq ya durƙushe cikin rudani ya tallafo fuskar yaron. Saman idon shi ya shafa, sannan ya limshe shi ya sake buɗe su don ganin ko gamo yayi. Ya raba hannun shi akan kuncin yaron, ya shiga shafa ko ina nashi. Yatsun hannun yaron da ya kalla ya sa duk ilahirin jikinsa ya saki.
Duk ƙyanƙyanin mutane da Junior ke yi saboda rashin sabo ya kasa nuna shi ga Musaddiq. Sai ma shafa kasin basa da ta kwance a fuskar shi da yayi. "Who are you?" Suka faɗa lokaci guda suna nuna juna. Wata iriyar dariya Musaddiq ya saki, wacce bai san sanda ta fito ba. Ya ɗaga kanshi sama ya shaƙi iskar da ke kaɗawa, ya maido da duban shi gurin yaron da ya gama naɗe zuciyar shi. Yatsansa ya ɗora kan bakin yaron ya ce, "What is your name?" Murmushi Junior ya yi wanda ya sake bayyana kamanninsu. Lotsawar da kumatunsa ya shi kaɗai ya bambanta su. "Your twinnie, my name is Mukhtar, MHK Tahir. And you?" Ya nuna ƙirjin Musaddiq. Rike hannun shi Musaddiq ya cikin wani irin yanayi ya ce, "MMK Mus." "Junior!" Cikin gaggawa ya ce, "Yes, tell me, my dad is calling me." Kafin Musaddiq ya magana, wani security ya janye hannun Junior suka wuce. Yana dab da shiga cikin hall ɗin ya waigo suka haɗa ido. Ɗaga mishi hannu yayi, haɗi da sumbata hannunsa ya hura masa iska. Musaddiq ya lumshe ido yana jin ƙaunar yaron da kamanninsa ta zo ɗaya har cikin zuciyarsa. MMK, MMK. Sunan ya ta maimaitawa a cikin mota. Tun yana faɗa a hankali har ya fi shi da ɗan ƙarfi don mutumin ya maƙale mishi a cikin rai. "MMK, who is he, Juju?" Kallon Tahir ya ce, "A stranger, Dad. He looks just like me. He's my twinnie." "Really?" Tahir ya faɗa don shi gani yake yi shirman shi ne. "Ya, baka gan shi ba ne. Zan yi ƙoƙari ne sketching ɗin shi yau da daddare." Tahir ya dariya ya ce, "Allah ya kai mu." Pizza Hut ko restaurant? "Pizza and ice cream, Dad." Kwanar da za ta sada su da Pizza Hut ya shiga, suka karasa suna taɓa hira da Junior. Ita kuwa Nadiya da ke zaune a baya gabanta sai faɗuwa yake yi tana maimaita sunan. MMK, Musaddiq Muktar Kyari. No, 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 no. Ta yi saurin kauda hakan a ranta, haɗi da rintse idanta. Da yadda bai kware a zane ba, ya yi ƙoƙarin zana fuskar Musaddiq, haɗi da kasin da ta ƙawata kyawunsa. Sai dai zanen san bai fita ba, don ya yi yarinta da yinsa. Daga gefe ya rubuta katon MMK Mus. Bayan ya gama ya zira mishi ido har bacci ya ɗauke shi a gurin. Madarar da ta shigo mishi da ita ta ajiye akan madubi, ta fara tsince kayan da ke ƙasan ɗakin shi. Tana mita yadda kullum yake ɓata ɗaki. Bai yar a ƙasa ba. Zuciya ta mata tuni da hakan. Murmushi ta yi bayan ta tuno da Musaddiq a baya, kafin soyayya ta shiga tsakanin saƙar da rabuwa ta gifta. Zanen da ya yi ta ɗaga ta ajiye a gefe, ta maida shi kan gadon shi ta tofe shi da addu'a, haɗi da rufe mishi jiki da bargo. Ta mayar masa da esin ɗakin warm, haɗi da room heater saboda sanyin gari. Tana gama ta tattara takardun don mai da su mazaunin su. Tana ɗauko yadda ya zana ta yi saurin wurgi da shi gefe haɗi da dafe ƙirji. "Yaya Musaddiq?" Ta faɗa a hankali idan ta ya ciko da ƙwalla. Dago takardar ta ƙare mata kallo. Bata san lokacin da zuciyarta ta ingiza ta haɗe hoton da ƙirjinta ta durƙushe a ƙasa ba. Ta fara jedo kuka mai taɓa zuciya. "You forget all the love, all the promises. Why did you leave me? This is not fair. Why will you remind me of your existence? Why?" Ta yi magana cikin silence kuka mai cin rai. Sai da ta yi kukan ya ishe ta. Sannan ta yi wa takardar ɓoyo na musamman inda Junior ba zai taɓa ganin ta ba. A sanyaye ta fito daga ɗakin bayan ta kashe mishi wuta. Hanyar ɗakinsa ta nufa, don babu abin da take son kasancewa da shi sai gado da fulo. Tana gab da shiga ɗakin ta ji iska sosai tana kaɗawa. Dama tun yamma hadari ya haɗu. Ragowar kayan Junior da ke varanda ta yi saurin fita don ta kwaso su. Tsaye ta samu Tahir yana kwaso su. Ta ƙarasa kusa da shi ta fara taya shi kwashewa, haɗi da cewa, "Ashe ka riga ni. Ba nan kai su ɗaki. Baki bacci ba?" "Eh, yanzu zan yi insha Allah." Ta ba shi amsa tana ci gaba da kwashe kayan saboda ruwan ya fara sakowa da feshi. Jallabiyar da ta rage ta ƙarshe ta ɗora hannunta za ta cire, shi ma ya ɗora kan nata cikin rashin sani saboda sauri. A firgice ta kalle shi ta fara ƙoƙarin cire hannunta. Yanayin da ya shiga ya hane shi cire hannun sai ma sake damƙe shi da yayi. Cikin rawar murya ta ce, "Uncle, ruwa." Da irin ƙarfin da ruwan yayi shi bai gani ba saboda yanayin da yake ciki. Ya zame mishi dole yau ya sauke duk wani nauyi da ke cikin ran shi ko zai samu sukuni. A hankali ya ɗaga hannun haɗi da riƙo shi cikin nashi. Cike da kasala ya matso dab da ita, har yana iya jiyo numfashinta haɗi da bugun zuciyarta. Ta rintsa ido. Ruwan da ke fesowa ya dinga gangara kan fuskarta zuwa jikinta. Sajenta da ruwa ya kwantar ya kalla, wanda hakan ya sanadiyar tashin tsika jikinsa, ya saurin kai bakin shi sai kunnenta. "You promised to be with me years back. Will you fulfill your promise? Everything is back, Nadia. Your love is back. I love you a lot. Will you marry me? Please, Nadia." Yadda ya maganar a wahala ya sa jikinta mutuwa tubus. Ya zama dole ta yi wa Tahir adalci. Ya so ta tun kafin ta gama sanin kanta, saboda ita ya kai matakin tuzuru babu aure. Ya kula da ita da ɗanta ba tare da bijiro mata da soyayya ba. Ita kuwa me ya rage mata a yanzu banda ta yarda da nagartaccen miji irin Tahir, wanda za ta samu nutsuwa a tare da shi? Answer me, please." Ya sake faɗa kamar zai yi kuka. Kayan da ke hannunta ta saki ƙasa cikin raunaniyar murya ta ce, "Yes, I will. I'm all yours, uncle."
Ko babu shedan a wannan lokacin, dole zuciyar da ta daɗe da tsumuwa da soyayya ta aikata ba daidai ba. Kamar yadda Bature ya ce, "Everything is fair in love and war." Tahir bai san sanda ya haɗe jikinsa da Nadiya ba. Thank you, Nadia. Thank you so much. Ita ma liftai a cikin faffaɗan ƙirjinsa tana sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Duk irin ruwan da ake zuba yana jiƙa su, ba su duba shi ba saboda dukkaninsu sun shiga wani irin yanayi mai wuyar fasaruwa. Sai da zuciyar Tahir ta samu nutsuwa, sannan ya nemi tsari daga sharrin zuciya ya raba jikinsa da nata. Da sauri ta wuce ɗaki tana mai da numfashi da sauri. Cikin kwanaki 3 soyayya mai ƙarfi ta wanzu a cikin gidan, wanda har sai da mutanen gidan suka gane. Amal da ta sa wa ranta auren Tahir ta gaggawar cirewa don ta san dama tuni Nadiya yake so. A take ta wa kanta addu'ar samun duk abin da zai zamo mata alkhairi. Ga mamakin Nadiya sosai Anta Saude ta sake mata, ta dinga lallaɓa ta tana nuna mata ƙauna ta musamman. Hakan ba ƙaramin daɗi yau Tahir ba. A daren ranar Alhamis suna zaune dukkaninsu a falo. Tahir na yanke wa Junior farce yana tsoma baki cikin hirar tasu. Kalan shi Anta Saude ta ce, "Ɗazu mun yi magana da kawu Tijjani. Na faɗa mishi magana zuwa neman aurenka. Na sanar da shi ina son a yi komai cikin sati ɗaya don ba na son wata matsala ta biyo baya." Miƙewa Nadiya ta wuce ɗaki da sauri. Yayi dariya ya ce, "Sai su taho ranar sati mu haɗu don gobe za mu tafi. Ni zan so ma a ɗaura auren ranar mamma, tunda babu wani shirin da ya rage." Buɗe baki ta cikin mamaki haɗi da sakar mishi daƙuwa. Yayi dariya sosai ya ɗauki Jiniyo suka wuce ɗakin Nadiya. Kaduna. Toshe hanci Rauda ta yi kamar za ta yi amai, ta sharshe hawayen idanuwanta ta ce, "Ya Allah ka sassauta mana. Mun wahala iya wahala. Mun gina ramin mugunta mun auka ciki. Wuyar da muka so wata ta sha ita muka haɗiya har na tsawon shekaru 8." Audugar da ta share ruwan ciwon da ke fita a jikin Gwaggo ta yar abola. Mistakenly ya sauka cikin waken da Radiya ke gyarawa. Wata asha ta saka mata haɗi da miƙewa ta ce, "Wallahi ba zan dafa abincin ba, ni na gaji wallahi. Duk ku kuka ja min. Yanzu ga Shamsu kowa waya ta baya yi. Yana can ya koma Italy da zama shi da yarinya da ta yi min aikatau. Wannan wace iriyar masifa ce?" Momi dai jinsu kawai take yi, tana ƙoƙarin ɗaga Gwaggo ta ɗora ta akan fo. Kafin ta ɗora ta, ta saki kashin a gurin. A sittin sarau da suka yi waje, dan dama su ba aikinsu ba ne. Shekara 3 kenan Gwaggo tana fama da ciwon da babu wanda ya san irin shi. Asibiti har sun gaji sun maido ta gida. Wani ƙaton rami mazaunanta ya saboda zama. Ga wasu ramuka da jikinta yana fitar da ruwa mai matuƙar wari. Momi ce kullum take hidima da ita saboda a yanzu komai ya fice mata a rai. Gara ta yi wannan, ta yi Allah ya yafe mata sanadiyar hakan. Da ƙyar ta iya wanke mata kashin ta canza mata gurin kwanciya. Sai da ta gyara ɗakin tsaf sannan ta fita don shan iska. To, masu sauraro, za mu saka aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.